Kiraye-kirayen da shugaban Amurka Donald Trump yake yi na a zo a yi sulhu, ba za su yi sulhu da Amurka a matsatsi na barazanan kai hari ba. Ya ce shugaban Amurka Donald Trump bai san tarihin mutanen Farisa ba, bai san asalin mutanen Farisa ba. Su hannayensu a shirye yake, sun riga duk wani tsari na yaƙi sun shirya, a gwabza ta kawai, ba ruwansu. Idan ana so a yi sulhu, kamar yadda yake ta faɗa, a shirye suke, amma babu yadda za a yi ka kawo sojoji da kayan yaƙi ka zo kana muna barazana kuma ka ce wai mu zo mu sulhu da kai. Mu sulhu da kai a dalilin mene? In ka shirya yaƙi, mu je zuwa kawai. Said Abbas Araghchi ya ce sun tattauna da ministo da yarima mai jiran gado na Saudi Arabia, da ministan harkokin wajen Qatar, da ministan harkokin wajen Turkiya wato Hakan Fidan, da kuma ministan harkokin wajen ƙasar Misra. Duk sun nuna musu goyon baya da soyayya da 'yan uwantaka, kuma sun tabbatar da cewa ƙasarsu ta Iran ba za su taɓa bari ta faɗi ba a hannun Yahudawa ko Turawan yammacin duniya. Duk wannan labaran na ba zai zo muku ba sai kun je Play Store kun sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai sauƙi, mai rahusa, data mai ƙarko, data wanda babu irin shi a yanzu. Duk kamfanonin da ke sai da data, datan su bai kai namu ƙarko da arha ba. Na gode.
Shugaban kamfanin kera wato jirage marasa matuƙa na yaƙi na ƙasar Canada ya ja hankalin ƙasar Amurka, sannan da ya mata gargaɗi haɗin gwiwa da hannunka mai sanda da tsoratar da ita na cewa fa wato jirage marasa matuƙa na ƙasar Jamhuriyar Musulunci suna ɗaya daga cikin jirage marasa matuƙa na duniya mafi haɗari a halin yanzu. Sannan kuma ya ce wa'innan jirage marasa matuƙa da Jamhuriyar Musulunci za ta saka a wannan yanki na teku da kuma ɓangaren Gulf of Oman, to zai iya lalata wannan jirgin na USS Abraham Lincoln, wato jirgin da ita ƙasar wato ta America ta aika can yankin domin ya kai mata tarzoma. A halin yanzu dai, kamar yadda kuka sani, ana jiran ko ta kwana tsakanin sojojin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma wato sojojin ƙasar Amurka, wanda sojojin Jamhuriyar Musulunci ta Iran suna jiran umarni daga jagoran addinin Musulunci ta Iran Ayatollah Ali Khamenei akan su je su lalata wannan jirgi. Sannan kuma a ɓangare guda sojojin Amurka suna jiran umarni daga Pentagon, wato ma'aikatan yaƙe-yaƙe ta ƙasar wato Amurka, domin su ƙaddamar ma wato Jamhuriyar Musulunci da har-hare a halin yanzu. To yanzu dai kam kaka kara kaka tsakanin wayannan bangarori guda biyu, kowa yana nuna bajinta shi, ta inda wato ita Jamhuriyar Musulunci ke wasu halittu ko kuma a ce wasu na'urori a cikin teku ta babbaza su baja-baja domin yin barazana ga ita ƙasar Amurka na cewa ta shigo ta shigo ba zurfi. Wanda a halin yanzu ita Canada da kuma jagoran kamfanonin kera wato jirage marasa matuƙa na yaƙi na ƙasar Canada yake ƙyanƙyasa ma ƙasar Amurka wani sirri na cewa fa su ji tsoron wa'annan jiragen marasa matuƙa na ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran, na cewa jirage ne masu hatsari, sannan kuma ba lallai ba ne wata na'ura wato ta air defense system ta iya kare su ga baki ɗaya. Wato idan an harba ƙwara 100, ana tsammanin ƙwara 90 za su kai su hitting target, wato za su kai su dura inda aka sa su, sannan su je su yi ɓannar da ake so su yi a halin yanzu. To kenan ƙwara 10 kaɗai za a iya korewa ko kuma a kakkaɓowa a cikin ƙwara 10, wanda wato wa'innan jirage marasa matuƙa na Jamhuriyar Musulunci su ne kaɗai suke da wannan accuracy din da comfortability a halin yanzu. To amma dai
Watakan dai hankalin Turawa na ƙara tashi, hankalin duk wasu maƙiyan Iran na ƙara tashi, ganin yadda Iran take ta ƙara bankaɗo wasu irin makamai, wani irin base base ɗinta da ta ringa ɓoyewa a sansa sansa. Kai, ina ga Iran in aka bincika a sararin samaniya ma tana da base inda ta ɓoye makamanta. Babu inda Iran bata ɓoye makamanta ba, don koda kun bambama nan gurin, to tana da wasu wurare dubbannai a ɓoye inda ta, especially ƙarƙashin ƙasa. Kai, Iran hatta ƙarƙashin teku, hatta ƙarƙashin teku, to Iran tana da base base inda ta ɓoye makamanta a wurin, sai ballistic missile. Kai, wake da base base na ɓoye makamansa, wake da store na ɓoye makamansa a ƙarƙashin teku in ba Iran ba? Watakan ina tunanin Iran fa, mu muke 2026, amma ina tunanin Iran ita tuntuni Iran, ina ga Iran ta riga ta kai 2030. Mu ne muke 2026, ina ganin Iran ta kai 2030 ko ta kai 2035, saboda irin technology da take fitowa da shi a yanzu, duk duniya babu ƙasan da take da wannan technology, ita kaɗai take da irin wannan technology. Shi yasa gabaki ɗaya hankalin mutanen nan ke ƙara tashi. Ba dan Allah ba suke dakatawa da wannan hare-haren da suke cewa za su kai mata, ko ba dan Allah ba ake jinkirtawa, ake roƙonta ma ta zo a sasanta ɗin, amma an fake ana barazana ne cewa ta zo a sasanta, amma dai a zahiri tsoro ake ji, tsoronta ake ji.
Aka makale ana cewa ta zo a sasanta, ake mata barazana. Ita kuma ta fahimta cewa tsoron ta dan ake ji, shi yasa take yanga, take bara ta sasanta da kowa ba. A shirye take kawai a fito a yi faɗa din, ba don komai ba, makaman da take fito da su ne. Shi yasa ma gabaki ɗaya ma sakataren America ya fito yake maganin cewa ai wa'annan jiragen fa ba an kai su don su farmaki ƙasan Iran bane, an kai su ne don su ba da kariya ga sauran inda America take da wasu abubuwanta, ko in ce wasu kamfanin ta a sauran ƙasashen Middle East wanda suke kusa da ƙasan Iran. To shi yasa na gaya muku cewa Iran fa ta daɗe a 2035, mu ne muke 2026, don saboda ban ga ƙasan da take da base da store wurin ajiyar makamai a ƙasan teku ba sai Iran.
Na masu cewa Benjamin Netanyahu na Isra'ila ya fi ƙarfin Iran, Isra'ila ta fi ƙarfin Iran, duk duniya ba isa yaƙi da Isra'ila. Kun ji Netanyahu da kanshi yana magana akan cewa za su gina soji da kuma makamai, industry na makamai na yaƙi gagarumi wanda za a ji da shi a duniya. Suna so su daina dogaro da Amerika. Clearly Isra'ila ta so ta yaƙi Iran. Dalilin da yasa aka saka Isra'ila tun farko a wannan wurin saboda ya zama ana controlling yankin Middle East, kamar ta zama military base ne a wurin. Yaƙin ya fi ƙarfin Isra'ila. Iran ta fi ƙarfin Isra'ila, shi yasa America take so ta stepping up ta shigo. So ina wannan video ne saboda ina mamakin wanda har yanzu yake tunanin kun kasa, like mutum ba shi da information akan ya geopolitics da kuma ya yaƙe yaƙen duniya yake, ya ƙarfin soji yake operating a duniya. Ko kai iya abin da ka sani, kana son Isra'ila, baka son Iran, shikenan Isra'ila tana da ƙarfi. A'a, like Iran ba ta da sa'a a yankin Middle East. Israel tana yankin Middle East. Iran ba ta da sa'a duk yankin Middle East. Akwai wanda na taɓa video yake magana akan Pakistan wai ta fi ƙarfin Iran a ƙarfin soji, je ban dariya. Ka mallaki nuclear weapon, that doesn't mean wai ka fi ƙarfin kowan soji. Amma in ka mallaki nuclear weapon, kaman kana da wani abu a hannunka yanda idan aka kai ka makura kowa zai rasa. Amma in aka ce a yi faɗa soji da soji, makami da makami, ka cire nuclear weapon, ba za ka kai labari ba. Shi kuma nuclear weapon ba kawai kawai kuna fara yaki da mutum zaka ji ka harba ba. No, no, it doesn't work that way. Ba haka yake operating ba. Da zaran wata ƙasa ta yi aiki da nuclear weapon akan wata ƙasa, wa'annan ƙawayen ƙasan da ita ma suke da nuclear weapon za su yi aiki da ita. Garanti ne wannan. Baraka nuclear weapon yaƙi ne, ban san ya zan muku bayani ku gane ba, amma ba yaƙi ne wanda in wata ƙasa da ta harba kamar yadda America ta harba atomic bomb ma Japan ta zauna lafiya kake tunanin. No, it doesn't work that way. Ba zai taɓa yiwa ba. Duk abin da kaga ya kama har wata ƙasa ta yi amfani da nuclear weapon, to yaƙi ne na duniya na uku ya tashi kawai. Shine plain magana. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum. Wato wasu wanda ba a san ko suwaye ba sun kawo attack, wato daga daren shekaran jiya zuwa safiyan yau, wato sun kawo wani gagarumin attack a nan wato filin sauka da tashin jirage na ƙasa da ƙasa na ƙasar Nijar wanda yake nan a Niamey, wanda ake kira da wato Diori Hamani International Airport. Wato waɗannan wanda ba a san ko suwaye ba, da yake ita ƙasar, wato a hukumance ƙasar Nijar bata fito ta yi magana akan ko su wane ne ba, sun kawo wannan attack din ne a wannan babban filin sauka da tashin jirage na ƙasar Nijar, a inda aka yi ba ta kashi da su da dakarun ƙasar Nijar, a inda wato aka yi ta jin wato abubuwa masu fashewa suna tashi, da yake daga tsakar dare zuwa safiya aka yi ta ba ta kashi, a inda aka riƙa musayan wuta, ana musayan bindiga, ana musaya, aka shafa awowi ana wannan, kuma ana jefa abubuwa masu fashewa, wato projectiles. Kuma a inda aka ga wato dakarun sojojin ƙasar Nijar sun activating, wato sun tashi air defense ɗinsu, wato a garkuwan kare sararin samaniyan su, a inda suka riga kakkaɓe waɗannan wato projectile din, wato waɗannan abubuwa wanda masu tashi wanda aka riƙa jefa da dare a cikin wannan airport din, a inda wato suka riƙa tarwatsewa a sama. Mutane da suke nan area, wannan yanki na Diori Hamani International Airport, ba wanda ya rintsa saboda wannan tashin hankali da aka samu wanda ya faro daga daren shekaran jiya zuwa safiyan yau kenan, a inda abun ya lafa. To a hukumance a ƙasar Nijar bata fito ta yi magana ba, amma kuma bisa ga duka alamu an daƙile koma menene, amma ana tunanin koma su wane ne waɗannan, wato sun zo da wata manufa a wanda yake ba a san wannan manufa din ba. To a take Nijar ta sha fama da irin tashin hankali na wato 'yan ta'adda wanda yake wato ko amma san ƙasa, wato yankin Afirka ba, especially West Africa da zuwa Sahel zuwa wani ɓangare, suna fama da wannan tashin hankali na 'yan ta'adda. To ana tunanin wato waɗannan ƙungiyoyi ne na 'yan ta'adda wanda suka taho. To amma menene manufansu na attacking wannan international airport na Diori Hamani International Airport, wanda yake Wato kar ku manta, shi Diori Hamani International Airport yana nan, yana kusa da fadar shugaban ƙasa na ƙasar Niger, wato kilomita 10 ne daga fadar shugaban ƙasa zuwa Diori Hamani International Airport, kilomita 10 ne. Sannan ba da bayan haka, wato wannan international airport ɗin akwai air force base nasu na ƙasar Nijar. Suna da air force base a wurin. Kusan a nan ne a aka activating wannan air defense ɗin, aka riga kakkaɓe waɗannan wato abubuwa da aka riga jehowa masu kama da missile missile, wanda yake koma su wane ne wannan, sun zo da shirin su, amma an dakile wannan shiri din. Kuma to kuma akwai wani tunani da ake, akwai uranium wanda ita ƙasar Nijar ta seizing, wato ta ƙwace daga hannun wani kamfani na Orano, a kamfanin Faransa ne wanda su suke haka wato uranium. An san ita ƙasar Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu ɗimbin wato ma'adanan uranium, wato wannan sinadarin da ake yin wato nuclear bomb da shi. Suna da shi a wato in large quantity, in commercial quantity, wanda yake mun ga lokacin da ƙasar kafin wato a baran-baran da ƙasar Faransa, ƙasar Faransa ita ta yi kaka gida a ƙasar Niger, wanda suke abu ne wanda ke bayan sun fice, akwai wannan kamfani na Orano wanda ta ci gaba. Daga baya shi wato General Abdulrahman Tchiani ya fito ya ayyana cewa ya nationalizing wato uranium exploration a ƙasar Nijar, wato ya maida wato haƙan uranium na ƙasa, wato wanda abin da ya haddasa lokacin kuma daidai a shekarar da ta gabata akwai ita ƙasar, ita wannan kamfani din ta ɗibo kayan uranium, za ta fita da shi ta je ta kai ta export ta saida, a inda hukumar ƙasar Nijar suka yi seizing wannan uranium din, wato suna yana da yawa sosai, a inda aka seizing din shi a wannan Diori Hamani Airport, aka bar shi a wannan airport din. To ana tunanin ko kuma waɗannan mutane ko su wane ne sun taho ne su kwashi wannan uranium din wanda aka ajiye a wannan airport din, ko kuma su wane ne. Idan 'yan ta'adda ne suka sa hannunsu suka samu suka ɗibe wannan uranium ɗin, yana da haɗarin gaske, a wato saboda da sinadari ne da ake nuclear bomb da su da sauransu, wanda ke mun sani a irin ƙungiyoyi irin su ISIS da su Al-Qaeda wanda suka yi nisa, in suka samu hannunsu a irin wannan, suka yi funding, suka haɗa irin wannan tari, duk da yake wanda yake ba abu ne mai sauƙi ba, wanda yake amma kuma abun haɗari ne su.
Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar China da haɗin gwiwa da ƙasar Rasha za su yi wani atisaye a cikin teku ba da jimawa ba. Wato duk dai a cikin yankin nan na Gulf of Oman, ko kuma a ce Sea of Oman. Kamar yadda kuka sani dai, a halin yanzu wato ƙasar Amurka ta ajiye jirginta na USS Abraham Lincoln a cikin wato kusa da Gulf of Oman ɗin, sannan kuma a cikin ruwan dai na wato Gabas ta Tsakiya a halin yanzu. Wanda su kuma yanzu ƙasar China da Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar Rasha za su yi wani haɗaka domin su yi wani aiki tuƙuru, sannan kuma su yi wani atisaye na sojin ruwa wanda ba a taɓa yin irin shi ba a waɗannan 'yan shekarun da ake ciki a halin yanzu. Wato wannan atisaye dai zai ƙunshi sojojin da ba a san iyakarsu ba, ɗauke da jiragen ruwan da ba a san iyakarsu ba, sannan kuma a iya lokacin da zai girgiza yankunan duniya domin a sanar da Amurka cewa fa Gulf of Oman da kuma wato yammacin Asiya da kuma tekun Gabas ta Tsakiya akwai masu shi, sannan kuma yana ƙarƙashin ikon Jamhuriyar Musulunci ta Iran ne da ƙasar Rasha da kuma ƙasar China. Kasancewa a halin yanzu wato ƙasar Amurka tana so ta yi kutse da sojojinta a yankin na Gabas ta Tsakiya da yammacin Asiya. Sannan kuma duk da cewa barazanar da ake a halin yanzu, ita ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta girke wato jiragen ruwa ƙanana sama da 100 a yau yau ɗin nan, sannan kuma ta kunna wasu na'urorin tsaron cikin ruwa masu kama da bamamai a cikin teku, kasancewar ta sa shinge tsakanin wannan jirgin na Abraham Lincoln na ƙasar Amurka da kuma yankin wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran. A halin yanzu dai barazana ce take ma barazana barazana, yanda ita ƙasar Amurka yanzu bata yi wani kutse ba ko kuma bata bada wani umarni daga Pentagon na cewa ƙaddamar da wani hari ba a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, amma dai ana nan ana tattaunawa, ana kitsa ta yanda za a yi a ƙaddamar da wannan hari. Wanda ita kuma a gefe guda wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana jiran ko ta kwana na yanda take tsammanin ta ina ne za a kai mata hari. Ɗazu dai na gaya muku cewa ana yunkurin amfani da wasu yankuna na Lebanon domin kai ma Jamhuriyar Musulunci hari, sannan kuma da wani airport na sojojin saman ƙasar Lebanon domin a yi amfani da shi domin ƙaddamar da harare akan Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan haɗin gwiwa da wato jami'an sojojin ruwan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar China da.
Da kuma ƙasar Rasha za su yi wato a wani atisaye na musamman a kwanaki masu kamawa, ko kuma a ce daga nan zuwa wani sati, shine zai zama irin shi na farko na haɗaka haɗin gwiwa domin tunkara wata barazana daga bakon haure ko kuma wasu ɓangare da duniya. Kasancewa a halin yanzu wato Jamhuriyar Musulunci Iran da ita da kuma ƙasar Rasha da ƙasar China suna so su yi mai yiwuwar ganin cewa sun fatattaki ƙasar Amurka a wannan yankin nasu gabaki ɗaya. Kasancewa zaman sojojin Amurka a wannan yanki ba abin da zai haifa sai ƙara ta'azzara matsalolin tsaro, sannan kuma da barazana ga ƙasashen, kasancewa duka ƙasashen suna iya tsama ta wani ɓangare wato da ita ƙasar ta Amurka a halin yanzu. A halin yanzu dai muna jira mu gani wannan atisaye da sojojin za su gabatar a wannan yanki na wato Gulf of Oman, shin wani canji zai kawo, sannan kuma wani irin saƙo ne suke so su tura ma ƙasar Amurka da sauran ƙasashen duniya dangane da tsaron cikin ruwan da suke da shi, kasancewa bodojin ruwa su ne suka fi yawa a wannan yankunan gabaki ɗaya. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Me ya ra'ayinku akan wannan rahoto na kawo muku na cewa a halin yanzu sojojin ruwan ƙasar China da ƙasar Rasha da kuma Jamhuriyar Musulunci Iran za su yi wani atisaye na gamayyar haɗin gwiwa a cikin teku a yankin Gulf of Oman da ke kusa da Jamhuriyar Musulunci Iran domin kare kansu da barazanar ƙasar Amurka da sojojin Amurka a halin yanzu? Allah ya sa mu dace, na gode.